Sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama suna.
Sama.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa. Ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Ta sun yarda da kansu, soyayya ita ce ta zama sular aure.
Lokacin ki ne yayi, amarya yar amana.
Wallahi idan ka kuskura ka matso kusa da ni, sai na aikata maka abin da baka taba tunani ba.
Kina cikin hayyacinki kuwa?
Da hankali na.
Tabbas wani abu ya faru, dan ba ke bace wallahi. Bai kamata ki mun haka ba, ni mijinki ne ba.
Kai har yanzu kai goro ne, dan ba mu kai ka ɗaki ba.
Wallahi tallahi zan iya kai kaina.
A lallai da an tafka abun kunya.
Ko za ku koma ne ku ga yadda ake yi?
Ne wallahi zai iya.
Wallahi tallahi.
Rama, na ce wai uban me ya kaki cikin daren nan?
Mata ya aka yi ne? Kawai mai mata ɗauka amarya mu je.
Dan Allah ku yi haƙuri, ni matan aure ce.
Mace mai daraja ya kamata yanzu tana ɗakin mijinta.
Wallahi tallahi baki isa ba.
Ko ana dole ne a garin ku?
Abinda nake nufi kenan.
Shi wannan za ka raba shi biyu, shi kuma wannan sai ranar da za a kai ka.
Malam, har me zai sa har sai na raba gida biyu?
In dai ka shanye maganin nan gaba ɗaya, to sai dai a nemo maka wata matar daga waje.
Godiya ce fa. Na ce ba?
Ka ce me?
Rahama, dan Allah ki yi haƙuri, saboda na ga auren soyayya mukai ko?
Dan Allah ka yi haƙuri, yau bana tunani zan iya. Ni kamara?
Na daina tsayawa ina miki wani abu sanye sanye, ni mijinki ne, haƙƙina ne da yake kanki kuma dole sai kin bani.
Ya za ka tsallake ni ka je ka siya abinci? Ai wannan ba adalci ba.
Yanzu ashe har bakinki zai iya furta kalmar adalci? Na rantse da Allah ba wuƙa ba ko bindiga zaki ɗauko.
Ni matan aure ce, ga mai gidana.
Ke, in juwa ce miki ni ne mai gidanki.
Idan kalan miji kike yi, za mu biya miki buƙatar ki.
Daren farko.
Ke haƙuri da Allah karki mun fushi, ki yi mani murmushi shine shaidar haƙuri. Ni ba ni gunaguni da na laifi ki haƙuri. A so ba a fushi, komai jarabawa ce ƙwarai.
Me yasa ki da ke gidan nan?
Jini nake gani a hannunki.
Jini?
Kashe shi kika yi?
Maganinki.
Barka da dare, ina yi muku fatan alkhairi na nesa da na kusa, kuma muna ƙara godiya ga dukkanin masoyanmu da suke cikin Najeriya da wanda suke waje da na jiha-jiha. Alhamdulillah, mun sakonnin godiya ga dukkanin sauran masoyanmu wa'inda suke amfani da magungunan da muka yi talla kamar yadda kuke gani. Ina ƙara tunatarwa a gare ku kamar yadda muka yi tallan magani wanda ya shafi iska, wato jinni kenan. Insha Allahu idan ka ƙara bibiyan mu a wannan namba da kake gani, za ka iya ƙara samun bayani akan wa'innan magunguna da muke talla, wato ɓangaren iska kenan, jinnu, da kuma ɓangaren haƙori, da ɓangaren kunne, da ɓangaren ido. Idan ido na ruwa ko yana ƙaiƙayi ko yana ja, za a iya tuntuɓar mu. Idan kuma kunne yana ruwa shi ma, ko kuma yana ba da wani iri ba kamar yadda aka saba ba, za a iya tuntuɓar mu. Idan kuma haƙori yana ciwo ko yana da kogo, shi ma za a iya tuntuɓar mu. Insha Allahu iska kuma, matsalar iska kuma, ko da mutum yana kwance a gida ne, da wanda kuma aka kai shi asibiti aka gwada shi aka duba aka cewa bai da wata matsala, amma kuma idan aka dawo gida yana da matsalar, to insha Allah wannan ma za a iya tuntuɓar mu. In Allah ya so ya yarda za mu ba da magani ingantacce. Ba mu yadda muka yi tallan wannan magani ba sai da muka tabbatar da cewa lallai yana yi, kuma wasu sun gwada sun amfana. Mun gode da samun sakonninku.